Ƙungiyar JIBWIS a Katsina ta kafa kwamitin da zai duba yarjejeniyar Samowa da gwamnatin tarayya ta sanyawa hannu. Ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a Wa Iqamatis Sunnah (JIBWIS) reshen jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar na jihar, Sheikh Dr. Yakubu Musa Hassan ta kafa kwamiti na masana wanda zai duba yarjejeniyar gwamnatin tarayya da Samowa domin binciken abin da yarjejeniyar ta ƙunsa a matakin jiha kamar yadda uwar ƙungiyar ta ƙasa ta yi, domin sanin martani da kuma matakin da ƙungiyar za ta ɗauka. Haka kuma ƙungiyar ta Izala ta ce ba za ta lamunci duk wani mummunan ƙuduri da zai saɓa ma dokokin addinin Musulunci da kuma al'adun mutanen jihar Katsina ba. Majiyar wannan kafa ta Katsina Reporters ta samu cewa ƙungiyar ta gudanar da taron kafa kwamitin a masallacin GRA da ke Katsina, inda aka tattauna muhimman batutuwa wanda za su faɗaɗa hanyoyin da'awa da ayyukan da ƙungiyar ta sa a gaba.
To mai sauraro, kada a manta, idan wannan ne karonka na farko da ka ziyarci wannan tasha ta Yaura TV, ka danna mana subscribing alamar ƙararrawa domin samun ingantattun labarai da zarar mun ɗora.